Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin labarun sashen Hausa. Mu soma da labarun a yau, inda a yau da safe ministan kasuwanci ya yi zagaye a cikin kasuwannin Taraku inda ake saida bisashe. Kamar yadda kuka sani, a kowace shekara ministan ke yin wannan zagayen ganin yadda farashin raguna da kuma sauransu. Ga dai bayanin da minista ya muna.
Kamar yadda kuka sani, mun saba kahin sallah bara mun hito mu gani ya ne bisashe, ya ne yawan su bisa kasuwa, kuma ya ne farashin su yake. Don mun hito mun gani, alhamdulillah, duk inda muka je dai akwai bisashe, wannan tabbace, kuma bisashe suna kara zakuwa kahin sallah ya zo. Kuma bancin wannan muka diba farashi, in mun diba farashi, gaskiya a ganin mu ha farashi ba daidai bane yadda ya kamata su ake farashin nan ya kamata ake ana saida su. A ganin mu sun yi tsada kadan, sun yi tsada kadan. Kuma tsadan da muka gani abu ne da bai kamata ba a ce yana kama hankali, tunda in mun diba duk bisa shi abin da suke amfani da shi, abincin da muke amfani da su ne, ga abincin da muke amfani da su, ga su ne ake hidda su, wasu dusa, wasu ciyawa da wasu abubuwa da ya kamata. Kuma duk abubuwan ga mun sani bana, alhamdulillah, matakan da gwamnati ya ɗauka yasa ba su yi tsada ba. Da muna sai hacin kuɗin sakun haci, mun taba sai shi har 50 mil, yau 13 mil ne sakun haci yake. Masara haka nan, ka gane ko? Kenan bai kamata ba a ce bisashe sun yi tsada ko dusa a ce sun yi tsada ƙwarai haka. Voilà. Donc kuma mutane suna zancen makiyaya, makiyaya, matakan da muka ɗauka makiyaya ba su ja daɗin su ba ko yana abin ga. Muna so mutane su sani, cikin waɗanga kasuwa duk inda kuka diba babu makiyaya. Commerçant ne na bétail. Sannan 'yan kasuwa ne wanda suke da kuɗin su, su je cikin kauyuka su sayo raguna su kawo su saida. Kun gane ko? Kuma su saida yanda suka ga dama. Voilà, su suna sa gaban riba su, ba ruwansu da makiyaya ko wani dan Nigeria wanda yake buƙata, wani talaka wanda yake buƙata da wannan rago. Kuma wannan sallar rago yana cikin al'adunmu. Kasanmu kasa ne babba na musulunci. Kenan bisa dari 80 da goma duka aka ce musulmai ne. Kenan za mu ci gaba da yi lissahi da nazari wani sabbin matakai ne kuma za mu ɗauka da a ce mutane sun yi wannan sallah lami da lahiya kuma cikin hangen gwamnati. Menene hangen gwamnati? A ce duk abin da talaka suna amfani da su, a ce talakawa sun same su daidai yanda ya kamata a cikin sauƙi kuma a cikin kwanciyar hankali, a cikin rahama.
A jiya ne mambobin ƙungiyar Koho da kuma ƙaramin jakadan Nijar a ƙasar Saudiya suka kai ziyara a Mina don shirye-shiryen isar da mashinanta domin gudanar da ibada. Ga dai ƙarin bayani na abokin aikinmu daga Saudiya, Alhaji Kasan Mutari.
Ayyukan hajji na bana shekara ta 2026 na kankama kamar yadda ya kamata. Gadan-gadan dai waɗannan ayyuka na tafiya cikin sukuni nagartacce. Misali mai ƙayatarwa bayan irin abubuwan da muka gani tubarkalla na matakan da aka ɗauka a Madina. A nan ma Makka gidan jiya noman goje. Wannan ko yana daga cikin babban gurin magabatan ƙasar Nijar. A sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani da kuma firaministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamine Zeine, ta hanyar hukumar da ke kula da sha'anin hajji da umra wato KOHO, wadda ke ɗaukan dukkan ƙwararrun matakan da suka dace don saka alhazai wato mahajjatan bana cikin sukuni nagartacce. Misali a nan Makka, isowar wato mambobin wannan tawaga ke da wuya sai aka nihi Mina. A ƙarƙashin jagorancin waɗannan wakilai na huskar hukumar hajji da umra wato KOHO da kuma shugaban konsula ta nan wato Riyadh a nan ƙasar Makka, Alhaji Muhammadu Umar Hafizu. Jiran kaɗan an kasance a wajen wato wakilai abokan hulɗa na wannan KOHO da ake kira da suna da sauran wato wakilai daban-daban akan Mina ɗaya bayan ɗaya masaukin mahajjata.
Raji'i
Abin da ya shafi magewaya zuwa ma dukkan irin abubuwan da ya cancanta a sa mutane cikin hanyar da ta dace don sabke wato wannan ayyukan haji a bana ba tare da wata matsala ba, ana iya cewa don an ɗauke su. Ga ma kaɗan daga cikin abin da ɗaya daga cikin wakilan COHO, Malam Ahmadu Idrisa Barbizo, ke bayyana mana.
Abun da muka gani shine Société Arajihi bana sun yi iyakacin ƙoƙarin su, sun ida aiki, sun kammala aiki duka, sun alhazai kawai suke jira. An samu ci gaba lalle cikin shirye-shiryen bana yadda suka tsara. Ɓangaren tsaro akwai ci gaba na harkan kula da shiga da huta na camp in. Wannan kula kuma ya danganta da badge Nusuk. Don muna kira ga alhazan Nijar, kowa ya kiyaye da badge in shi Nusuk, ya riƙe shi da kyawu. Idan zai shiga ko zai hita camp, ya tabbata badge in nan yana gare shi yanda ake iya ganin shi, tunda kamera sun ka sa daga ko ina, kuma kamera wa'annan suna dibin wannan badge in su gani ya cancanta ka shiga ta ga wannan camp ko bai cancanta ba. In bai cancanta ka shiga ta ga wannan camp ba, to gaskiya shiga zai yi ma mutum wuya cikin wannan camp. Akwai lamba da anka ba kowane alhaji. Lamban nan ita ce wurin zama na alhazai. In ka shiga ka samu lamba ka na wurin zama, kowa baya zama wurinka, don ka samu ka zauna a natse, ka samu ka yi ibadodinka a natse. Ɓangaren kuma makewayi, bana gaskiya an samu amsa ga kira da COHO ta jima tana yi akan gyara makewayi na alhazai. An samu makewayin nan bana an yi su makewayi na hawa-hawa ne, étage an ka yi. To waɗannan kuma hawa-hawan akwai har su uku da an ka yi don alhazan Nijar waɗanda za su samu ɗan sauƙi kaɗan wajen makewayi da kuma wajen alwalansu. Muna kira ga alhazan Nijar su kula da tsafta, su kula da duk abubuwan da an ka sa musu akan camp in nan don rayuwarsu a Mina ta zo musu da sauƙi, insha Allah.
A taƙaice wannan na nuna cewar cikin ikon Allah COHO ta ɗauki dukkan ƙwararrun matakan da suka dace domin ya zamanto aikin haji dai an yi shi tamkar yadda ya kamata. Su ma sun ɗauki dukkan shawarwarin da aka ba su yau da 'yan shekaru da suka shige na cewar wajen abinci, wajen masabki, wajen magewaya akwai matsaloli. To bana dai alhamdulillah waɗannan matsaloli an ɗauke su ga baki ɗaya kuma an shahe ma jama'a hawaye. Sai mu yi fatan hajji mabaruk cikin ikon Allah.
'Yan ƙasa na ta ci gaba da ba da gudunmuwarsu a gidauniyar nan ta ceton ƙasa duk safe kuma a kowane lokaci a nan ofishin na gidauniyar. Kamar yadda za ku gani, a jiya ne suka kai wannan gudunmuwar tasu. Waɗansu sun yi bayani da kuma jinjina ma ita wannan gwamnati.
Ina kiran ga 'ya'yan Nijar su yi haƙuri. Duk abin da Allah ya kawo wucewa zai yi, ko ya wuce kana nan ko wuce baka nan. Mai yiwuwa ce duka su biyun kana samun cikin su guda. Allah sa ya ce a ce muna nan. Bi hurmatin Nabil Mustafa. Bayan wannan, waɗanda shugabannin suna kira mu ne mu 'ya'yan ƙasa don mu gane menene ake so daga gare mu. Sun sai da rayuwarsu saboda mu 'ya'yan ƙasa. Kenan duk abin da General Tiani ya ce a tara a kawo, in mutum yana da ikon yi, ya taimaka. Tunda ba dole aka ce ba, aka ce in ka iyawa ka ba da, ko nawa ne ka bayar, Allah ya taimake mu, kuma Allah ya kama musu, Allah ya ba mu haɗin kai mu 'ya'yan Nijar da 'yan AES duka.
Mun hito da quartier Pays-Bas, mu ma mun kawo taimakonmu ga refondation. Mun kawo ɗan tarbacenmu kaɗan. Alhamdulillah, mu ma muna so mu sa hannunmu cikin refondation na ƙasanmu don mu samu ci gaba, mu tallafa ma sojoji wayanda suke kullum suna tsaye tsayin daka don saboda su kare mu daga maƙiya. Insha Allah mun zo mun kawo jika 40 ne muka kawo, zawan mu ta uku ce ga. Insha Allah ko ba ja da baya ba koma da baya. Kullum muna tsaye kan kawo harkokinmu.
Mun fito daga Gabugura, mun kawo taimakonmu kaɗan da muka samu mun kawo shi. An ce kowa ya samu kaɗan-kaɗan ya kawo, mu ma mun samu kaɗan mun kawo namu. Mun kawo jika 35 da dala 25. Zuwan mu biyu kenan. In Allah ya so, in wata ya mutu, abun da Allah ya ba mu sai mu kawo mu kara. Muna ma Tiani godiya da ministoci duka. Allah ya kama musu, Allah ya kama musu.
Mun zo mu kawo gaksine na wannan bawan Allah da Shugaban ƙasa ya umurta dangane da taimakon ƙasa. Ita ƙasa kai da a cikinta kai na zaka kamawa a ƙasa ka ta ɗaga. Wanga bawan Allah shi na shi ma ya taso ya kawo nashi taimako. Miliyan 1 ya kawo ma ƙasa tai. Miliyan 1 ya kawo ma ƙasa tai. Sannan akwai yaran Alfa su ma sun kawo nasu taimako da nasu ƙoƙari domin taimakon ƙasa. Allah Ubangiji shi taimake mu, ya taimake ƙasarmu. Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Allah ya rufa mana asiri.
Mun zo da Bobiyal Plaque Alheri. Mun kawo namu gudunmawa wanda Allah hore muna don ci gaban ƙasa. Ƙasa ta ini lahiya ta kwan lahiya muke fata. Wanga farko ne Allah hore, kuma daga baya abin da Allah hore mun kawo. Mun kawo 55.
A jiya Juma'a ne Madam Salu Hadiza, kilishin sarkin Damagaram, ta shirya sabka ta Alkur'ani, salloli da kuma alkunut don ƙasarmu ta zamna lahiya da kuma tsare ta a kowane lokaci. Zama ne na musamman kuma abu ne mai muhimmanci, shi yasa aka shirya wannan sallar. Ga dai ƙarin da bayani da Madam Salu Hadiza ta muna a nan babban masallacin na Dar es Salaam.
Wannan abu ne mai mahimmanci, wannan sallah da muka taru muka zo muka yi ta a wannan masallaci na Dar es Salaam da alkunut da muka yi, abu ne mai mahimmanci da muka ɗauki koyi ne da magabatanmu da suke yi har kullum suna gwagwarmaya da wayannan 'yan ta'adda da suka dame mu, suka hana mu zama a cikin ƙasarmu cikin kwanciyar hankali. Kenan muka tashi yanda suke yi, mu ma muka ce bari mu tashi mu yi koyi da su, mu yi wannan kokowa yanda suke yi. Kinan mu ma muka ɗauka muke yin sallan wannan ta tare da gaba ɗayan mu, mu dukanmu, da addu'o'i da muka zaɓa a yau ranar Juma'a wannan a wannan masallacin na Dar es Salaam. Kenan kowa ya yi koyi daga wannan, a cikin ɗakinka kake, a hilin gidanka kake, a cikin unguwarka kake. Kenan wannan ya zamanto aiki ne da ba za mu taɓa barin shi ba sai mun ciyo kansu insha Allahu.
A yau ne za a fara duba watan sallah babba. Idan an gan shi, menene musulmi ya kamata ya yi? Ga dai ƙarin bayani daga bakin Sheikh Mohammed Alhassan, limami ne na babban masallacin Cangare.
Watan Zulhijja wata ne mai falala da daraja. Ɗaya ne daga cikin watanni guda 12 na shekara. Shi ne watan da ake gabatar da ibadar aikin hajji a ciki. Wata ne wanda Alƙur'ani ya yi magana a kan darajar kwanakin shi guda 10 na farko, kamar yadda ya zo a farkon Sura mai lamba 89. Ubangiji ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki saboda darajarsu. A cikin hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa akwai hadisai da yawa birjik waɗanda suka yi magana akan falalarsu da kuma darajarsu. Daga ciki akwai hadisin da Annabi yake cewa kwanakin da suka fi dukkanin kwanakin duniya su ne kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja. Ya kuma zo a cikin hadisin Abdullahi ɗan Abbas da Annabi ke cewa babu waɗansu kwanaki waɗanda aikin ƙwarai ya kasance abin soyuwa ga Allah fiye da wanda ya aikata aikin ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja. Sahabbai suka ce, har da jihadi a cikin hanyar Allah? Ya ce, har da jihadi a cikin hanyar Allah, sai dai wanda ya fita da dukiyar shi da rayuwar shi bai dawo da ko ɗaya daga cikinsu ba. Ana son musulmi ya mai da hankali a cikin waɗannan kwanaki ga ibada, musamman ta farilla irin salloli da sauransu. Haka kuma ana son mutum ya yawaita azumi. Ba lallai ba ne ka azumci kwanakin guda 10 gaba ɗaya, don ba wajibi ba ne. Amma idan ka yi, kana da lada mai tarin yawa. Musamman ini na tara wanda shi ne na Arfa. Manzon Allah ya ce game da shi, duk wanda ya azumci wannan ini na tara, inin Arfa, ga wanda babu shi Arfa ɗin, to zai samu lada da falalar kankarewar zunubai na shekara 2 da Allah zai mishi, shekarar da ta gabata da kuma shekarar da za ta zo. Sannan mutum ya sani cewa darajar waɗannan kwanaki da falalarsu shi yake sa duk ibadar da mutum ya yi da addu'ar da mutum ya yi, to za ta kasance karɓaɓɓiya saboda daraja da falalar waɗannan kwanaki.
Sannan kuma ga wanda yake nufin layya, malamai suka ce ya kamata, mustahabbi ne gare shi ya kame daga aske gashi ko kuma fidda akafe har sai ya yanka layyar shi. Duk da cewa wannan ba wajibi ba ne, sannan kuma ko da ka yi ba ka da wani laifi game da wannan, kuma layyarka karɓaɓɓiya ce insha Allahu. Da wannan muke tunatar da al'ummar musulmi cewa mun shigo cikin waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja. Mutane su yawaita addu'o'i da fatan alkhairi ga ƙasashenmu. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya tsare mana ƙasashenmu da al'ummominmu da kuma shugabanninmu. Amin ya Rabb.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarun namu na yau, sai dai kuma gobe idan mai komi mai kowa ya yarda, inda abokan aikin namu za su zo da wasu labaran. A nan nake ce muku ni Balkisa Mamman Isaka da na gabatar da abokan aiki na da suka kama mini ta kowane fanni, nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.